Sannan ka kalli bidiyon ta farko a ƙarshe, za ta gwada maka yadda zaka rishe har yadda zaka yi KYC da kuma yadda zaka ɗauki wallet address ɗinka domin ka tura shi a cikin Telegram group namu domin ka samu KYC approval da sauri. Kada ka yi wasa da wannan mining na Mepass. A yanzu haka Mepass yana kan darajar $4, wanda a kuɗinmu na Najeriya yana kan darajar ₦6,000 a kasuwa.
So da zaran ka danna, ya nuna maka kai creating wallet ɗinka da komai da komai, zai buɗo maka wannan wurin, sai ka danna verify now. Kana danna verify now haka, anan zai nuna maka wato yadda za ka yi KYC na Mepass kenan cikin sauƙi. Da farko za ka ga cewa ga nan last name da kuma first name. Za ka kalli ID card ɗinka, za ka kalli akwai surname, akwai kuma given name. So a wurin last name ɗin nan shine wanda za ka sanya kai asalin sunanka. A wurin kuma giving, sorry, a wurin kuma first name sai ka sanya sunan wato mahaifi. So ala misali wannan za mu sanya shi haka, a nan wurin kuma za mu sa shi haka. So bayan nan wurin sai ka zaɓa mace ne ko namiji, ya danganta wanda zai verification ɗin. So bayan ka zaɓi wannan, za ka ga akwai types of ID, akwai wato akwai national ID card, akwai passport, akwai kuma driving license. So most of our people dai na san za a amfani da national ID card ne. Shikenan, sai ka danna nan wurin, sai ka zo ka sanya national ID card number ɗinka a wannan wurin. Ka tabbatar da cewa ka kalli komai, ka tabbatar da cewa ka kalli komai, ka yi shi akan ka'ida, sannan kuma ka rubuta shi daidai. Kada kai rushing, ka bi a hankali. So da ka yi wannan, sai ka danna nan wurin front ID, sai ka ɗauki hoton wato wannan ID card ɗin naka ta gaba kamar yadda kuke gani gashi yanzu. Ka tabbatar da ka saita shi da kyau kafin ka ɗauka. Bayan ka ɗauki gaba, sai ka juya bayan shi ma, sai ka danna akan wurin shi ma, sai ka ɗauka. Ka tabbatar da komai ya fito daidai lafiya lau. Sai ka danna wannan wurin gashi nan, sai ka danna a nan wurin, sai ka ja wannan daidai verification ɗin nan. Da ka ja shi, sai ka jira shi haka, zai ɗan yi running, sai ka jira shi ya buɗe, sannan kuma zai kawo maka wurin face verification, face verification. So bari mu jira shi ya gama running. So daga kaga ya ce maka submit successful, sai ka danna next. Kana danna next, za ka ga ya ce maka ya buɗo maka wurin, yanzu kuma face verification za a yi. Idan yana maka haka kuma, that means yanda ka tsaya bai yi daidai ba, sai ka sake retrying. So kamar yadda kuke gani, dole za ka yi following komai, duk procedures ɗin da aka baka, za ka bi wannan procedures ɗin domin ka samu ya yi lafiya lau. Daga wurin face verification ɗin nan, in aka samu matsala, za ka iya samun matsala a kaki samun na KYC cikin sauri. So yanzu kuma za ku ga cewa yana running, so za ka jira shi ya gama running. So za ku ga cewa ya ce man certificate submission successful. So kawai sai ka danna complete. Kana danna complete, so dole shikenan abin nan ɗinka ya riga ya tafi under review. So idan ya nuno maka nan wurin, kai tsaye kawai abin da za ka yi, sai ka dawo nan wurin asset. Kana dawo nan wurin asset, a can sama za ka ga user, sai ka danna wurin user ɗin nan. Za ka ga cewa gashi nan wurin, sai ka copy wannan wallet address ɗin. Kana copy wallet address ɗin, kawai abin da za ka yi, sai ka zo cikin Telegram. Da ka zo cikin Telegram, a nan wurin under post ɗin da muka sanya ko kuma ƙasan bidiyon, za ka samu link wanda zai baka damar kai joining group namu na wato Mepass. Za ku ga cewa so da ka zo nan wurin, kawai za ka yi adding ɗin screenshot ɗinka na nan, za ka yi adding ɗin screenshot ɗinka nan. So gashi za ka yi adding screenshot, sai ka yi adding na wannan kuma abunan ɗin naka, wannan wallet address ɗin naka da ka ɗauka kamar haka, sai ka tura shi. Kana tura shi, wannan shine zai bada damar ka samu KYC da wuri cikin 24 hours. So wannan shine za ka yi KYC da kuma za ka samu KYC a cikin sauri, wato a cikin Mepass. So a next video mu kuma zan gwada yadda ake daily check in, duk da dai gashi nan wurin, a nan wurin za ku ga cewa gashi nan ake daily check in, amma next video mu zan gwada yadda ake daily check in insha Allahu. Allah ya sa mu dace, amin.